Assalamu alaikum jama'a, nan gan nan da muke daga Independence Black Star Square kenan, kusa da stadium inda ake sallan kowane shekara na Chief Imam, shugaban limaman Ghana gaba ɗaya. To gaskiya al'amarin shekarar nan yana da kyau kuma ya kara kyau kuma da wani jin daɗi, kowa na cikin farin ciki, wanda shi ne muka so mu ga jama'a. To gashi nan dai batun sallah dai ake yi, ga mutane ne daban-daban, unguwa daban-daban an zo ana kokari da yadda da dai a sadu ci gaba shani sallan Idi Ada. To jama'a, Idi Ada kenan muke sai muke yadda da mu samu mutane, mu yi magana da mutane, kowa ya faɗi nashi abin da ke ci mai tuwo a kwano kan batun sallah, ko kuma a ya batun sallah yake. Shi yasa jama'a ku bi mu yanzu nan, za mu ga wasu tana yaso mu yi magana da su, yaso kuma ku sa abin da ke tafiya. Ku bi mu dai har yanzu. Thank you, mun gode.
No, but I don't understand Hausa.
You don't understand? Wa ke ji Hausa? Okay, no problem. No. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Please, we want you to tell us your mood this morning.
Well, I'm very happy, and it's an excitement day, and then, you know, today is to be a great day for every Muslim.
Thank you.
And for all of us. You know, it's a great day for us.
So your mood is, you are, come on, feel something. Tell us something. Are you happy?
I am very, very happy and very, very excited. You know, it's a blessing for me to be alive, part of the living, and then to witness this blessed day. You know, it's really a great joy to me.
Yeah. So tell us, do you with your family all or your wife?
With my family, and my brothers, my sisters.
Are you married?
No, I'm single. I mean, but very soon, inshallah.
Thank you. So, so what's your name?
by next year, by this time, My name is Shamsuddin.
And where are you coming from?
I'm coming from Medina.
So what do you have to tell the viewers now?
Oh, what I have, The message I have for the viewers is Simple.
Some message. about Muslims, yeah.
You know, today is a great day for every Muslim and even the non-Muslims.
Okay.
You know, so I will expect everybody to comport themselves. You know, let's celebrate this day with peace, love, harmony, and then at the end of the day, everybody should go home and then have fun. You know.
Thank you, thank you, Mr. Muhammad. We are very happy meeting you. Hajiya, me zaki faɗi ke ma? What do you have to say?
Ina gaida kowa, barka da sallah.
Barka ka dai, shi ya sunanki?
Asiya Masaudu.
Asiya Masaudu, daga wani wuri?
Madina.
Wow, shi ya mutanen Madina kuma?
Kowa na lafiya.
Me yasa kuka bar Madina kuka zo nan cin sallah? Kuka zo nan sallah?
Kai kullum nan ga muke zuwa mu yi sallah.
Wow, nan gan ya zama daban ko?
Eh.
Saboda Chief Imam ko dai?
Nan ga national ne.
Wow, to Allah ya raya muna, Allah ya mun gode sosai da samun ku. Baban, kai ma ka faɗi wani abu ne. Hajiya, come on.
I want to say a big shout out to my family.
Allahu Akbar. Mun gode sosai, mun gode. Jama'a kuma ba yanzu muna so. Baban, come on.
I want to speak my own language.
Feel free. Tell everything, yeah.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi. Ne dalbani nda kinga kan jige kinga kalla sabani.
Oh, yeah.
Insha Allah, aya tabe ko na usina ko fula so so Allahu Akbar. E kum obun o mo betre mene. Ibunde o wa saba gafara. Ibunde o wa saba gafara. Chambo dara chambo ipono o ba sa gafara. Barahmatika ya arhamar rahim.
Your name and where you come from?
Masaud Hussein.
Allahu Thank you.
from Madina. Na'am.
Mun gode sosai, Mr. Masaud.
Da tabane kun ro ko bumba na mara siri. Allahu Akbar.
Thank you. Mun gode sosai. Thank you ya Mr. Masaud, mun gode sosai. Allah ya ba mu sa. Jama'a ku bi mu har yanzu, muna mutane ne na gwada cikin yanayin da suke da safin nan. Sai yanzu ku bi mu, ba mu gama abin da muke ba. To mu je. Hajiya, hello madam. We want you to speak something. How is your mood this morning?
What?
Tell us your mood this morning. Are you happy?
Happy.
Happy? Wow, what's your name?
Milky.
Milky, and coming from where?
Japan.
Wow, wow, wow. This is your children?
Yeah.
Wow, what's your name? What's your name?
Noah.
Noah, and you?
Noah. Yumeto.
Okay, fine, fine. I hope this morning you are celebrating, enjoying your Sallah, eh? Wow, wow, mun gode sosai. Hajiya, me zaki ce, zaki faɗi mutane?
Barkanmu da Shekara.
Thank you.
Allah ya maimaita, Allah ya kai mu sabon shekara.
Amin, amin. Daga wani wuri?
Madina.
Madina, wow, wow. Shi yasa shekaran ga shanu guda nawa zaki yanka?
Uku, Allah ya yarda.
Wow, wow, zo zo mu ci wani fa.
Allah ya yarda.
Wow, wow, sai ya sunanki kuma?
Hausatu.
Oh, wow, wow, mun gode. Hajiya, ki ma faɗi wani abu ai. Ya jin daɗi?
Ah, muna ciki.
Shi yasa da safen ya kike feel?
Oh, very good, very, very good.
Don Allah ki bari.
Excited.
Wow, raguna guda nawa zaki yanka?
Excited.
Raguna. A raguna dai mu shanaye da mu yanka.
Wow!
Shanaye uku da rago guda.
Wow, amma kar ki ci da yawa o.
To, na ji.
Wow, mun gode sosai da
sallah. Barka ka dai, Allah ya maimaita mana, Allah ya kai mu sabon shekara, Allah ya ba mu lafiya.
Amin, ya sunanki?
Sunana Rahina.
Rahina, mun gode Hajiya Rahina da samun ki. Thank you. Jama'a, Hausa Television kenan, har yanzu ba mu gaji ba, ku bi mu, za mu gwada muku abubuwa daban-daban yanda da yi ku san kamar lalle chale shekaran wani abu daban ne. Mun gode sosai. Mun so mu chale ku, kar ku yi fushi don Allah. Jama'a, muna son ku gwada muna cikin yanayin da kuke da safen ga.
Oh, yau muna jin daɗi, muna cikin farin ciki.
Shi yasa mu da ku gaya wa mutane barka da
Barka da sallah.
Muna son muryan ku duka ne.
Barka da sallah.
She ya sunanki?
Sunana Amina.
Daga wani wuri kuka fito?
Accra New Town.
Wow, she ya mutanen New Town?
Kowa na lafiya.
Me yasa New Town kuma na san ana sallah gurin, me yasa kuka bar kuka zo nan?
Oh, nan ga mun gamu da iyalinmu waɗanda muka daɗe da gansu da wanda abokanai abu ya haka ne yasa.
Mun gode sosai sosai. Ya, ke kuma me za ki faɗi?
Oh, barka da sallah.
Wow, mun gode sosai, mun gode. Ke kuma me za ki faɗi?
Barka da sallah.
Wow, kai ma me za ka ce? Kai ma yi ma mutane barka da sallah mana.
Barka da sallah.
Barka ka dai, ya dai. Da safe da jin daɗi.
Barka da sallah.
Na ga ka samu kuɗi da yawa.
Ya, mun ga shi nan mun
Mun gode, mun gode sosai. Thank you. Har yanzu dai jama'a, kar ku gaji da mu, Hausa Television kenan. Muna yin yadda da yi dai in ya so kowane lungu cikin duniya su san kuma su ga abin da ke tafiya live daga Independence, inda National Chief Imam wanda ya zama Sheikh Usmanu Nuhu Sharubutu yake gwada ma mutane yanda al'amarin Allah yake. Shi yasa ku bi mu, har yanzu dai ba mu gama ba. Wani kuma mu shiga. Zo, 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 zo. Zo, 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 no, zo, zo. Ce musu, ce ma mutane barka da sallah.
Barka da sallah.
Ku fi ni, no, no.
Barka da sallah.
Barka ka dai.
One, two, three, four.
Barka ka dai.
Oh, thank you, thank you. Mun gode, mun gode sai, mun gode da samun ku. Thank you, mun ji daɗi. Wow, ya jin daɗi kuma?
Muna
Ku ce barka da sallah.
Barka da sallah.
Mun gode, mun gode. Chief Imam kenan ke wucewa da shi da makarraban shi, da shugaban kasa gaba ɗaya. Haka ne. Kake kama ya da safen ga jin daɗi?
Oh, komai duka normal ne.
Normal. Kin ci nama ko?
Eh, Yanzu za mu ci.
ki ci nama? Wow, daga wani wuri kuka fito haka?
Muna Nima.
Wow, she ya sunan ku?
Sunana Nasira.
Ke fa?
Sunana kuma Munira.
Ke fa?
Hajiya Saki.
Wow, kaga su Hajiya Sakina, Munira, Nasira. Wow, ana jin daɗi daga Independence. Jama'a, kowa ya zo ya ga abin da ke gudana. Sisters mu kenan suka ce wai me za su gaya mutane irin yanayin da suke ciki da safe. Sai mun gode, barka da sallah jama'a.
Barka ka dai, Allah kai mu sabon shekara.
Amin, amin, amin.
Sabon shekara ku duka alhazai.
Mun gode, mun gode. Ku kuma kun zama hajiyoyi.
Amin.
Thank you, thank you. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Kun jama'a, Independence kenan muke, inda shugaban limaman Ghana gaba ɗaya ya yi sallan Idil Adha. To, she mu kara ce jama'a, mun gode da samun kanmu yau da safen nan a Independence Black Star Square kenan. Shi yasa jama'a, har yanzu da ku bi mu, ba mu gama abin da muke cikin ba. Ku bi mu, yanzu za mu yi fira da wasu mutanen mu kaɗan. Salamu alaikum jama'a.
Wa alaikum salam.
Ya hankuri, da safen ga me yasa kuke nan?
Please, in the English that I can speak.
We want to know the reason why you guys are here this morning.
Yeah, we are here because of today is the holy, a big day, and we are very, very happy because today is Sallah. So we come to worship Allah.
So what message do you have to tell the people outside? What message do you have?
For me, I want to say I'm giving a very, very big prayer to everybody. May God live us long.
I hope you are going to have a sheep or goat or Yes.
cow. Inshallah, inshallah.
I'll come there and come and eat. What about you too? What's your name?
My name is Rashid.
Rashid, and how is it the mood this morning?
Oh, I'm feeling great for come to pray for Allah.
Yeah, wow. Are you happy?
Yeah, I'm very, very happy.
Thank you. So what do you have to tell the people? Sallah. Barka da Sallah.
Barka da dai. I've just prayed to God.
Thank you. Mun gode sosai. Har yanzu mu je ai. Bari mu wani abu to. Sai da rata wani magana. Wallah, da safen ga ya yanayin ke na jin daɗi about sallah, ki gaya wani abu. Ki gwada mutane irin yanayin da kike da safen ga.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allahu akbar.
Mun gode ƙwarai da Allah ya kai mu sabon shekara.
Na'am.
Allah maimaita muna.
Amin, amin.
Allah ya sa sabon shekara mu kuma yi sallah da lafiya.
Thank you.
Kanda muka saya na, akwai wani bai samu sallah ba. Akwai wani ya rasa rayuwan shi duniya da mu muka samu, wanda suka samu nan kuma Allah maimaita muna.
Amin, amin, amin.
Wanda suka rasu, Allah ji kansu, Allah ya sa sun futa.
Amin, amin.
Mu ma za mu kare, mu kare da bismillah.
Amin.
Allah ya maimaita
mu. Shi yasa me zaki ce mutane? Barka da sallah.
Barka da sallah, barka da kede. Allah ya maimaita kowa, Allah ya maimaita kowa.
Amin, amin, amin. Ke kuma zaki faɗi hajiya, gaya mutane wani abu mana, yanayin da yake ciki, ya jin daɗi ki, ya mood ki da safen ga?
Na ji daɗi kwarai, kamar musuluncin mu na da daɗi.
Wow, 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 mun gode. Ce ya sunan ki?
Sunana Jarashi.
Wow, daga wani wuri?
Na fito Bawku.
Wow, ce ga mu da giya mutanen Bawku ai.
Yi motsanci, ka kara ka yi motsanci.
Ina gaida mutanen Bawku duka.
Na'am.
Ina gaida mutanen Bawku duka. Allah ya ba mu sabon shekara.
Amin.
Sabon shekara hakan ga Allah ya muna miji.
Gida wani gida gidaje.
Eh, Yawa.
gidaje da kuka sani. Kamar wani gida ka gidan sarki mai kore?
Na san gidan sarkin Manfursawa.
Kina gaishe da su duka ko?
Ina gaishe da su duka.
Thank you, mun gode.
Ina gaida uncle na Adam.
Oh, wow, mun gode. Yan Bawku Wow.
da babana Silmiya.
Mun gode, mun gode, mun gode. Mun gode sosai. Jama'a da suku bi mu, ba na siya waraka sister mu, Allah ya kowa samu miji. Amma kuma mazan ladabi kuma. Mun gode sosai. Thank you. Bye bye bye. Kaga wow, mun gode sosai da samun ku. Mun gode. Aikin ku Allah ya saka muku, Allah ya ba ku yawancin lafiya, Allah ya kiyaye ku. Mun gode sosai, mun gode. Thank you. Jama'a, security kenan da suka kiyaye al'amarin sallan ga na independence, wanda muke ce ma sallan ga shine mai Idil Adha. Shi yasa jama'a mun nemi mu yi magana da wasu manyan gaskiya wanda ke in charging ba shi unguwa. Shi yasa su kuma suna guda ba su iya su karbi wannan iko su yi aiki da shi, sai da shi ya musu wannan izini, kuma shi ba shi nan. Shi yasa jama'a kar ku yi fushi, har yanzu muna tare da ku, ga wasu rashana can mu je wurin. Ga mutane.
To, barka da sallah, Allah maimaita mana, Allah kai mu sabon shekara. Ga Malam Horoso, na bar Kumasi Garden City, na zo kuma last year na yi sallah nan, gashi kuma nan. So Allah maimaita, Allah kara mana yawancin rai, ya ba mu kuɗi mai yawa.
Amin. Kana da wani da aka wasa ne shekaran ga ko wani wuri?
Daga New Town, insha Allah.
Wani unguwa?
Daga Agbajina 5 kenan, Insha Allah, ka zo mu ji daɗi don saboda yau ranar jin daɗi ne, insha Allah.
shi yasa muna da iko mu zo, mu zo. Shi yasa muna ga mutane kuma.
Insha Allah. Abin da za mu gaya ma mutane ne, ka yi rigima, especially gayu. Kaka doki moto kana kiki kiki kiki. A'a. Musulunci zaman lafiya ne. So a yi shi cikin Cikin nasuwa.
nasuwa.
Akwai kwana uku gaba. Laraba, Alhamis, Juma'a ka yanka.
Mun gode.
Allah ya maimaita mana, Allah sa mun dace.
Amin, amin. Amma Malam Horoso, na san Horoso ba sunan ka ke, akwai sunan ka sosai.
Akwai sunana, sunana Muhammad Muftahu Ladan.
Allahu Akbar. Daga wani wuri, daga wani unguwa?
Daga Alaba, Kumasi.
Mun gode, mun gode. Inda na same ka kenan. Me number ka kuma?
0240.
Allahu Akbar.
84.
Na'am.
04.
Na'am.
03.
Mun gode sosai.
Na, Allah sa mun dace.
Mutane barka da sallah.
To, barka da sallah, Allah maimaita, Allah kai mu sabon shekara, Allah biya ma kowa bukatu.
Amin. Amin, amin. Mun gode sosai. Malam Horoso kenan muka yi magana da shi, kun gani ko? Ashe kace mu suna kuma?
Muhammad Muftahu Ladan.
Gaskiya sunan shi na wanda baban ya sa mai yanka karo, kosassan karo ya sa mai shine Muftahu
Muhammad Muftahu Ladan.
Muhammad Muftahu Ladan. Wai daga ina?
Daga Kumasi Alaba.
Alaba, mun gode sosai. Mun gode da samun gaba sosai. Amin, amin, mun gode, mun gode.
Is the search for, first of all, office accommodation to house them, to staff the place, and then to begin to look at the proposals, to take on proposals that would be implementable in these Zongo communities to ensure their development. So, quite frankly, the fund itself has not taken off, you know, by way of effectively do, and that is my duty to do. And I'm hoping that in the next few months, I should be able to get the office space, get the structures in place, and get it working.
So what you're saying is that we haven't been able to implement or to make use of the funding that was allocated in the budget for this year?
Yes, because as I said, the secretariat that is supposed to be established where people would sit and begin to To put it into practice has not been established. That's what the former minister was about doing. He had just identified office space, they were about to pay for it, and et cetera, et cetera. So it's now my duty to pay for office accommodation for the fund people, get them furnitures and fittings to sit in, and then they can begin to look at the projects that should be implemented under the fund.
Don't you think it will be disappointing for many Zongo community members? We are almost heading into 2 years now since the government came into office, that we haven't been able to, for such a very key promise that was made to a community like the Zongo community, hearing that nearly 2 years on, we are yet to kick in in terms of implementation.
No, I'm not sure they'll be disappointed. Rather, they would be thankful that at least we've been able to go through the process, because there was supposed to be law. That to be, you know, the process of lawmaking itself is very laborious and long. And after the law, you have to look for people of integrity. Putting people together to form the board of an important fund like that has to take a lot of task. For example, national security had to scrutinize all the suggested names, find out, are these people of integrity, what are their backgrounds. All of those matters take time. So in my view, if by the end of this year, we have the fund actively working in our communities, which will be 2 years into the term of the government, that would be brilliant, because we would have another 2 years to the next election, and 2 years will be a long time for us to be able to put the structures there for people to see.
So finally, once that has been settled, what are your key priorities in terms of applying this fund?
Well, I've said that the president's overarching agenda for Ghana is education, is to ensure that every single Ghanaian is well educated. Okay? And so even within the Islamic system, fortunately for us, like I said, in our case, in Islam, knowledge is the bedrock of everything. And therefore, it is much easier for me to also focus on the education of our Zongo communities, you know, to ensure that the people are well educated, because that's what will eradicate poverty and ignorance and disease from these communities, which are also some of the bane of our people in these communities. So education will be my number one priority. And of course, the rest of the things like street lights, infrastructure, and so on will follow. But education, education, education.
Thank you very much, Doc.
Minista, yi hankuri, me kake da gaya ma yan zango kan barka da sallah? Gaya mana wani abu. Gaya mana wani abu, minista.
No, ina ba da kowa barka da sallah, ina ma kowa barka da sallah, ina gaida kowa. Insha Allah, Allah ya maimaita muna, Allah ya sa sabon shekara haka muna da rai kuma mun kuma taruwa haka, ya so mu gaida juna.
To, je ka futa, mu ma mun gode da samun ka, minista. Mun gode. To, ministan zango kenan wanda da aka yi sakiya shi ya zo ya take over. To, ya faɗi irin abubuwan da yake son ya yi. To, Allah ya ba shi sa'a da rabo, Allah ya ba shi yawancin rai da lafiya kuma ya samu ya muna irin wannan. Don ya yi batun ilimi, shi batun ilimi ya dame shi. Yanda za a yi talauci da wani rashin ilimi da wani dai sha'anin ignorant ko wani dai jahilci dai ya fita cikin zango. Shi yasa Allah ya taimake shi, Allah ya ba shi kwazo da lafiya ya yi muna aiki. Mun gode sosai. Hausa Television kenan kuke kallon mu live daga Black Star Square, inda ake cewa Independence, inda shugaban malumman Ghana gaba ɗaya ya yi sallah. Mun gode sosai. Salamu alaikum.
Barka da sallah.
Wow, wow, wow. To, da me kuma?
Da muna musu godiya. A ji sallah da lahiya. Komi ya goma.
Allah ya taimake ka.
Amin.
Thank you, mun gode sosai. To, nawa, Usman, daidai kenan. National Nasara Coordinator kenan. Baba, faɗi wani abu ka ga mutane. Ba mene challenge da kuke face nan yau?
Challenge? Oh, challenges kamar me?
Kama ba wani matsuwa, ba wani damuwa.
Oh, well, alhamdulillah. Yau dai ranar murna ne.
Thank you.
Za ko akwai damuwa ma babu.
Shi da hankuri.
Saboda Murna, murna ne.
shi ya sha'anin sallah. Mun gode, mun gode. Babanmu kenan.
Ba wani abin da za a yi.
Thank you.
Allah ne ya shirya lamarin shi.
Thank you.
Ko ba gane ba?
Na'am.
Wani matsala ya fi Allah ya hori mutum.
Na'am.
Bai da ɗa.
Allahu akbar.
Ka gane ko? Shekara 120 bai haihu ba. Sai Allah ya ji tausayi ya bashi yaro guda. Daga baya kuma ya hore shi ya yanka yaro.
Ba easy ba ne, yana da zafi.
Yana da zafi.
Yana da zafi.
To amma saboda imani, ya daure.
Na'am.
Bai duba kaman bai da shi ba. Ya duba Allah da ya bashi.
Na'am.
Ya yi shawaran kanshi.
Na'am.
Ya gane ya kamata ya bayar.
Allahu akbar.
Ya yi shawara da matan. Matan ta sallama. Ya yi shawara da yaro. Yaro ya sallama.
Allahu akbar.
Ka gane ko? Yaro na cewa daure idona, daure kafana, saboda in baka daure idona ba, ka ji tausayina. In baka daure kafana da hannuna ba, na yi rigima, jini ya taba riganka. In ka je gida, amma na ta yi, ta damu. Ya yi haka. Wannan duka, wato, uba ya ji zafi. Amma Annabi Ibrahim alayhi salam bai duba wannan ba. Ka gane ko? Ya duba ya yi imani da Allah, shi ya bayar, ya yi wannan. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma da ya zo, shi ya gane kaman ga abin da kakana ya ajiye. Yasa ni ma in yi, ya yanka raguna biyu, ya ce wannan haza li Muhammad, wannan na Muhammadu ne, wa haza li ummati Muhammad, wannan kuma na al'umman Muhammadu ne. Shi ya zama wato ya zaunu. Wannan na gaya mana yau mu kuma kadan da muke da shi mu ma mu bayar. Mu ma mu bayar, ko yaya yake, ko ya kake ka fi wani, wani kuma ya fi ka. Yasa alhamdulillah.
Mun gode da samun babanmu da safe nan. Babanmu ya gwada mana wai mu yi farin ciki. Wai ko ya matsuwa yake da damuwa, wai ka manta da shi kawai ka yi farin ciki saboda abin da Allah ya baka irin yau. Shi yasa mun gode da samun babanmu. Su ne manya alamanin sallah na daga babban masallaci Central Mosque har kuma nan. Shi yasa Allah ya ba su sa'a da rabo, Allah ya taimake su. Mun gode sosai jama'a. Jama'a, to shan ce kamar dai an gama abin da ake ciki. Shan ce an gama, shi yasa jama'a mun gode ma Allah da samun kanmu cikin irin wanga al'amari na sallan Idil Adha. Kar ku gaji da mu, Hausa Television kenan, da'ima ku subscribe mu, ku add mu, sannan kuma me, ku add mu.
Barka da sallah. Allah ya maimaita muna. Allah ya kai mu sabon shekara. Sabon shekara war haka, sai mu duka muna cikin lafiya lau. Allah ya kai mu sabon shekara. To, ina ma kowa godiya. Ina gode ma babana, mamana, iyayena, babana Rais Isa, mamana kuma Rakiya Isa, sannan ni da kaina Adnan Isa, sannan Amdiya, sannan Uzaif, sannan dan wana nan ga Derek.
Wani unguwa?
Su duka suna, babana na Accra, mamana na Togo. Wow. Iyayena duka dai suna Akwatia. Akwatia. To, dukan shi kenan.
To, ka ba mu kai za ka fara mutane. Okay, to mun gode sosai jama'a, mun gode, mun gode. Har yanzu dai kun ga dai abin da ke gudana, kowa na gwada irin farin cikin shi da godiyan kuma da ke ga mutane. Shi yasa mun gode jama'a. Allah ya maimaita muna, Allah ya kai mu badin bada, Allah ya kai mu sabon shekara. Wassalamu alaikum. Ka take action da yake yi. Ya ji fita wurin mana. Shale bashi. Salamu alaikum. Hajiya, gaya ma mutane barka da sallah. Ya wuri?
Lafiya lau.
Shi yasa ya gida kuma?
Lafiya lau.
Ya yau, menene yanayin ki yau? Ya jin daɗin ki yake?
Oh, jin daɗi na.
Kai, feel free. Free mana.
Jin daɗi na dai, Allah ya kai mu sabon shekara, Allah ya maimaita muna.
Amin, amin.
Wanda ba su yi aure ba, Allah ya ba su mazan gari.
Mun gode, mun gode.
Mu kuma da muka yi aure, Allah ya ba mu yaya, mu haifu na gari.
Amma kuma ku kara hankuri da mu.
To, ku dai za ku kara hankuri da mu.
A ku ba ku kullum kuna sakewa ai.
Mazan nan kuma da kuka yi aure shekaran ga, ku yi hankuri ku rike mu da kyau.
Mun gode.
Mu kuma mun rike ku da kyau.
Kina da sure?
Oh, na sure.
Shikenan, Allah ya saka.
Amin, amin, amin.
Ya sunan ki daga wani wuri?
Suwaiba daga Walewale.
Wow, Allah ya saka.
Yan Walewale duka ina gaida su duka, barka da sallah.
Barka ka dai.
Ina gaida yayana, mijin yayana, sunan shi Latif.
Mun gode, Allah ya saka.
Yana sai da condemn.
Mun gode, Allah ba mu sa'a da rabo. Amin. Yeah, me da ka shiga, barka. Speak English.
No problem.
Yeah. How is your mood this morning, please?
Oh, I feel very happy.
That you are a Muslim?
Yes.
Yes, so
I'm very proud. The way I meet my colleagues Muslim across the country, as large.
wow, Yeah.
I'm very happy.
So what is the message that you have for the people?
I will tell Ghanaians and the whole world as like that we should try and bring ourselves out to be proud as Muslims and, I mean, peace. We should let love and peace lead.
Allahu Akbar, na'am.
The kind of name that have been, I mean, tarnishing to Islam, that we are warriors, we are not correct, we are this is, no, it's not that way. We should try to tell the whole world that, look, Islam is a peaceful religion.
But you know that those who that they are fighting by the name of the religion, you know that they don't know the religion?
Of course, they don't know the religion. Religion, Islam is not like that. That is not Islam.
So what do you have to tell them, everybody?
Look, they should stop.
Thank you.
If you are in that, please stop.
Thank you.
It's not the best.
What's your name again?
My name is Bawa Musa.
And which side are you coming from?
I'm from Upper East, precisely.
Wow.
But I stay in Accra.
So what do you have for the Kusasi people? Talk Kusasi language.
Kusasi, okay, Kusaal.
Yeah.
M na bɔɔr m pʋʋs Kusaal wʋsa ɔna yɛm ti la mam bɔɔr m yele barika da sallah ti Wẽnnaam na kɛ ka yʋʋma wana ka ti paam ti na bɔɔr siel, ti paam ti na gɔma kɛ ka ti laas taaba ka diini Islam dʋʋ gɔl.
Allahu Akbar, mun gode. Allah ya saka masu, mun gode. Mutumin mu kenan, dan uwan mu kenan, shi ma gwada ma shi Bakusase ne, yake gwada mana irin farin ciki da irin godiya da kuma message kuma da yake ga mutane wanda suke kawo rigingimu cikin addini, wanda suka riƙe addini suna wani yaki, kakkashe mutane. Addini ba haka ba ne. Shine dan uwan mu yake gaya mana. Mun gode sosai da samun shi. Thank you. Ku bi mu yanzu, ba mu gama ba. Barka da sallah. Barka da sallah. Yeah, sai ku yi wani bye bye. Yeah man, yeah man, yeah. To, Ustaz, Hausa Television muna so ka gwada ma mutanen duniya da Ghana gaba ɗaya irin yanayin da kake cikin da safen ga na jin daɗi da godiyanka da kake ma Allah.
Wallahi to, mun gode Allah. Alhamdulillah. Wannan rana mai albarka, ranan da yake nan kowa na jin daɗi. Saboda wanga rana, rana na Allah ne.
Allahu Akbar.
Kuma ranan ga akwai albarka ciki. Isa mun zo muna independence, kowa na jin daɗi da murna. Mun gode Allah, kuma Allah ya kai mu sabon shekara.
Kuma ina so ka yi maganan da magananka wanda jininka kenan, wanda inda Allah ya tunkaro kenan, maybe shine me, shine tribe ka. Shi yasa ka yi maganan ka da sunanka.
Ni sunana Muhammad Abdul Amin. Gaskiya ni kuma Busanga ne.
Kai muna Busanganci. Aka muna Busanganci.
Ba yi zama ne ba.
Gaishe mutane da shi.
To, abin da ke ciki ba. Na'am. Ban yi yaren nan.
Okay, to shi kenan ba. Amma tun daga yau ka je ka koya. Don ka kai an baka sarautar Busanganci. An baka sarautar Busanga wallahi.
Insha Allah, insha Allah, da iko Allah. Oh, to, ai, abin da ke ciki shi muke faɗin nan.
Shakki, mun gode.
Ai, Haka nan ne.
kanmu.
Mu haɗa kanmu, so mu so juna. Na'am. Addinin Islam wani abu ne da yake Allah ya ba mu wani haske.
Allahu Akbar.
Don duniya duka, in ba ko menene, ko wani ibada da ka yi, in ba da addinin Islam ba, ba wani haske ciki. Yasa mun gode Allah cikin abin ga shekaran ga, abin da kowa kan da komi yake, kowa na jin daɗi da muna. Insha Allah dai mun gode Allah.
Mun gode sosai. Yi hankuri, wani rago da ka yanka ko rakumi ko shanu ko dai me da ka yanka?
To alhamdulillah, mu dai shanu da mu yanka.
Allahu akbar, mun gode. Allah ya saka, Allah ya biya mu.
Allahumma amin, Allahumma amin. Sunana Muhammad Al-Amin.
Daga wani unguwa?
Daga Techiman.
Techiman, mun gode. Shi yasa mutanen Techiman, me da ka gaya musu?
Mutanen Techiman, muna gode ma kowa. Isa Allah ya ba kowa lafiya. Don mun san kamar mu waɗanda Allah ya ba mu lafiya, mun yi ƙoƙari mun zo mun yi sallah Idi. Kuma mun gan kamar akwai waɗansu na nan da da mu tashi suna Suna wahala ma kansu don ba lafiya.
Haka ne, wayo.
Isa Allah ya ba kowa lafiya.
Albarkacin yau.
Allahumma amin.
Mun gode sosai.
Allah ya ba kowa lafiya, kuma Allah ya maimaita muna.
Amin, amin.
Insha Allah.
Amin, amin. Mun gode sosai. Allah ya kiyaye ku, Allah ya kai ku lafiya, kuma Allah ya sa ku gaishe da kowa can lafiya. Mun gode sosai. To, bye bye jama'a. Yanzu dai wasa ya zo karshe. Shine me? Allah ya sa mun gan yau, Allah ya sa mun gan yau cikin kwanciyar hankali da jin daɗi, kuma mu kuma muna kara gode ma Allah. Allah ya maimaita, Allah ya ba mu yawancin rai da lafiya, Allah ya saka ma dukkan wanda ya yi kokari cikin taimakon wani na sallah. Allah ya saka ma mai shi, Allah ya biya mai shi, wanda kuma bai samu yayi ba, Allah ya bashi ya yi. Shi yasa Allah ya taimake mu. Hausa Television na kuke kallon mu daga Independence, inda ake ce ma Black Star Square, inda shugaban maluman da Ghana gaba daya, ko kuma shugaban mai imaman Ghana gaba daya, wanda ake kira mai Shehu Usmanu Nuhu Sharubutu, ya yi sallar Idil Adha. Shi yasa Allah ya saka, mun gode shi, kuma Allah ya kiyaye shi, Allah ya ba shi sa'a da rabo. Mun gode sosai. Bye bye jama'a. Barka da sallah. Wow, tagwaye kyakkyawan Allah.